Sai kuma kitabun shirka, a sharika, littafi da ke mana bayani akan abin da ya danganci tarayya, company kenan, shi muke kira sharika. Annasu shuraka fil ma'i, mutane suna tarayya a ruwa, da haka ruwa ba wanda ya mallake shi, kowa nashi. Wannan haka ma wuta, ka zo ka ce wannan wutar tawa ce. Wal kala'i da kuma al'ush, wa'annan abubuwan da dabbobi suke ci, ciyayi ko, shi ma tarayya ake. Wa idza tashajara mustahiquna lil ma, idan wanda suka cancanci ruwa suka samu ja in ja a kai, misali ruwan da ake ban ruwa da shi na gona ake bayani a nan. Kaga to kamil a haqqu bihi al'ala fil a'la, wanda ya fi cancanta wanda yake can sama inda ruwa yake tahowa. Domin dama ruwa in aka gangaro shi ai akwai wanda suke mai can sama, su za su fara mai karɓar ruwa kafin su saki wasu su mai su karɓa. To wanda ya fi cancanta da ruwan sai a duba na sama da sama, yumsikuhu ila ka'abaini, zai riƙe ruwa har sai ya kai idar sawu ɗinsa. Kaga daga nan za a yi ta ban ruwa, da ya kai idar sawu sai ya saki, summa yusiluhu ila man tahtahu, sai ya saki ruwa zuwa ga wanda yake mai bayansa. Kaga ai yawanci me ake yi, za ga an yi demarcating, an rufe. To ba a so ka rufe har ya wuce ka'abaini, sai ya zama kawai inda ya kai idon sawu, daga nan kuma za ka iya mai release ɗin ruwan, sai ya dinka fita daga wannan kan ka'abaini ɗin kenan. Kenan ka tashi yin demarcation ɗin na sama, kada ya wuce ka'abaini, ya zama daga nan yana kuma sauka, sai wancan ya rinka amfana da shi. Wala yajuzu mana'u fadl ma'i, baya halatta ruwa da yake raguwar ruwa ka hana shi. Inda aka samu bayan wanda ka yi amfani da shi ya raguwa za ka bayar. Liyamna bihi alkala, domin ka zo ka hana wannan alkala'in da ake yin al'ushbu, wa'annan ciyayin ka hana. A'a. Walil Imam an yahmiya ba'd al mawadi, shi kuma shugaba zai iya kange wani guri li ra'ayi dawabil musulmi, saboda a yi kiwon dabbobin musulmai, kamar da muke kira labi. An gane wanda ake yi da, to shi shugaba zai iya ba da labi ya ce wannan labin ba a taɓa, kawai duk dabbobin musulmai a rinka mai kiwo a gurin, fi waqatil haja, a lokacin buƙata. Wa yuzul ishraki fi nuqudi, babu laifi a yi tarayya a kuɗi, wa tijarati da kuma kasuwa, za a iya tarayya, za ku iya kamfani. Wa yuqsamu rib, sai a raba riba alama tara da ya alaiha, kan abin da aka yarjejeniya a kanta. Wata juzul mudaraba, za a iya mudaraba, ita ma kamar ijara ce. Malan tashtamil ala ma la yahillu, in dai bata ƙunshi abin da bai halatta ba. A ɗauki dukiyarka a karɓa a yi kasuwanci da ita, ya halatta. Kai kuma a baka ne riba. Wannan duk ya halatta, amma fa ya zama da sharaɗin bata ƙunshi abin da yake haramun ba, shi muke kira mudaraba. Na muke karanta. Wa idza tashajara shuraka fi ardi tariq kana min sab'ati azrin wala yamna'u jaru ko wa idza tashajara, haka ne za ta idan waɗanda suka yi nake kira, idan waɗanda suka yi tarayya suka samu saɓani akan faɗin hanya, to kana sab'atu me azru'in, za a samar da zira'i guda nawa? Bakwai. Wannan faɗin su ne ya danganta ga irin yanda al'umma suka ɗauki me faɗin hanya. Domin idan kuka yi tarayya, ai ana yin tasrifin ɗuruq, sai a fitarwa da kowa mai hanyarsa, sai ga naka ga naka, sai aka samu saɓani akan arzin tarif, to kada ya wuce sab'atu me a zuru'in akan hanya. Su a can yadda suka tsara, mu kuma nan in ma 10 ne, ya danganta ga kowane gari abin da kuka yi. Wala yamna'u jarun jarahu ay yagriza khashabatan fi jidari. Kada maƙoci ya hana maƙoci ya kafa sanda ko itace a bangonsa, domin shi ma ya tada mai nashi ginin. Wala zara wala zarara, amma ba cuta ba cutarwa duk da haka. Kada ka zo ka yi yanda za ka zo kuma ka cutar da mai maƙocinka. Baina shuraka, tsakanin waɗanda suka yi tarayya. Wa man dara sharikuhu, duk wanda ya cutar da abokin tarayyarsa na kasuwa, kana Imamu uqubatu, to shugaba zai iya masa uquba. Bi qala'i shajarihi, sai wannan bishiyar tashi da ya kafa ko kuma itacen da ya kafa a filin wancan, sai a mai a cire. Akwai wanda gashi an baka dama amma kuma ka fara zama masa ne bala'i da fitina, to shugaba zai iya cewa a cire. Au bai idari, ko ya ce gidanka ma a sayar. Tunda an fahimci baka da mai mutunci. An gane?
Kitabun rahan, littafi da ke mana bayani akan jingina. Ya juzu rahanu ma yamlikuhu ko arrahinu fi dainin alai. Wato babu laifi a ba da wato jinginar abin da shi wanda yake ba da jinginar ya mallake shi akan bashi. Ana bin bashi ne zaka bayar, sai ka ba da jingina abin da kai kame ka mallaka ba nono ba. Wa zaharu, idan abar hawa ce kamar doki ne ka bayar, to yurkabu za a hau. Idan raƙumi ne ana hawansa za a hau. Wallabanu yushrab, in ka ba da saniya ka ce rahanu ne, ai zai rinka ci da saniyar shi wancan. To yushrab za a sha nonanta. Ka gane, bi nafaqatil marhun, ta hanyar ciyar da me abin da ka ba da a matsayin wannan. Amma idan kuma ya kasance ba abin da za a yi ba ne, sai a hibisinta kawai. Amma in abin da ake amfana da shi ne kuma ana buƙatar sai an yi masa wahala ya ci gaba da me rayuwa, to wancan in ya masa wannan wahala zai kuma amfana da kayansa. Wala yughlaqu rahanu bima fi, ba a rufe shi wannan me wato arrahan, shi wannan jinginar ba a rufe shi da abin da ke cikinsa. An gane? Ba a rufe shi. Idan aka ce an yi jingina kawai an yi me, an yi jingina. Akwai kuma wadi'a da ariya. Wadi'a ajiya, ariya kuma aro. Tajibu alal wadi wal musta'ir ta'addiyatil amana, duk wanda aka bawa ajiya ko kuma yayi aran abu, wajibi ne akan sa ya ba da wannan amanar ila man itmanahu, zuwa ga wanda ya amintar da shi kan abin. Wala yakhunu man khana, ba zai ha'inci wanda ya ha'ince shi ba. Ka ce dama can wani ya taɓa aran kayana ya ɓatar, ni ma bari in yi dabaran arna shi sai in ce ya ɓata. Wannan baya halarta. Wala zamana alaihi, babu lamuni akan mutumin da aka bashi ajiya. Idza talifat, idan abin ya lalace a hannunsa, biduni jinayatihi wa khiyanatihi, idan ya kasance ba shi yayi abin ba, ba kuma ha'inci yayi ba. An ajiye ne sai ka bashi abu, sai abin TV dama ka bashi, ya ari TV ya ce zai so ya gano wani program, ko ka bashi ajiyar TV sai wani abu ya faɗo a kai ko aka samu matsala, to ba zai biya ba. Wala yajuzu mana'ul ma'un, baya halatta ka hana abin da ake yin aro. Duk abin da aransa ake bai kamata ka hana ba. Ka dalwi, kamar guga wanda ake ɗiban ruwa, wal ƙidir da kuma pot da tukunya pot. Wa idraqil fahali, kun gani can dama an ce haramun ne asabul fahali. Nan kuma mutum ya zo ya ce da Allah mala ina da yar kuya, wallahi babu namiji, dala ka bani aro na dan bunsurin ka ya dan yi kwana mai dan biyar ya zo ya barbara. To wa'annan shi ma duk baya halatta ka hana, sai ka bashi ya riƙa ci da shi kuma ya zo ya mata barbara. Wa halbul mawashi liman yahtaju zalika, an gane, da kuma tatsar dabbobi na daji na gida ga wanda yake da buƙata zuwa ga haka. Wal hamula alaiha fi sabilillahi, da kuma dora ba akan ta a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wa'annan wannan shi yasa idan ma aka waye gari kayan amanan ma ka ciwo kai cuwaco su aka baka ajiya kai ka hana, to ita kuma shari'a ma tana cewa a yanke ma hannu. Kitabul gasabi, akwai kuma na cuwa-cuwa. Ya san mulgafib, wanda ya ƙwace ko ya cuwa-cuwa ya karɓa dukiyar wani yayi laifi. Wa yajibu alaihi raddu ma akhadha, wajibi ne a kansa duk abin da ya karɓa sai ya mayar da shi. Wala yahillu mali imri'in muslim, baya halarta dukiyar ɗan uwan musulmi illa bi ɗibin min nafsihi, ta yin daɗin ransa ne zaka shi. In bai baka ba malaka ka karɓa. Walaysa da irki zalimun haqqun, wato gumin azzalimi babu haƙƙi a kansa. Idan ka ci dukiyar mutum ka je kai invest ɗin wannan dukiyar, duk ribar da ka samu na wannan mutumin. Idan ka saci gero na mutum ƙwaya ɗaya sai ka shuka shi sai ya fito ya zangarniya, duk wahalar da kai baka da haƙƙi a kai, ya koma kan wancan mutumin. Wa man zara'a fi ardi qaumin bi ghairi iznihim, duk mutumin da ya yi noma a gonan mutane ba tare da izininsu ba, falaysa lahu min zar'i shay, a duk abin da ya noma bai da komai a gurin, nasu ne, kuma bai isa ya kona su ba dan ba nashi ba ne. Wa man garasa fi ardi ghairihi garasa rafa'u, a gane, wala to wanda duk ya dasa wani abin da shi, ina fata an fahimta, a wani ƙasa wanda ba tashi ba, to rafa'u ya ɗauke shi dan ba nashi ba.
Wala yahillu intifa'u bil maghsubi, baya halatta ka amfana da abin da aka yi cuwacuwarsa aka karɓa. Wa man atlafahu fa alaihi mithluhu aw qimatuhu, wanda kuma ya ɓata shi, dukiyar wani ko abin da yake magasubin da sai ka ɓata, to zaka ba da kwatankwacinsa ko kuma ka ba da kimarta. Kitabul It, littafi da ke mana bayani akan yanci. Abdul riqabi anfasuha, mafi fifikon yanci da zaka yanta baiwa shine wacce ta fita daraja. Wa yajizu al-itqu bi shar'il khidma, ya halatta a yanta bawa da sharaɗin zai maka hidima a gida. Wa nahwiha, ko abin da ya kama da haka. Wa man malaka rahimahu ataqa alaihi, duk mutumin da ya mallaki wanda shi kuma akwai wato zumunta tsakaninsu, ko ta nesa ko ta kusa, ya ‘yanci automatically. An fahimta? Sai ka mallaki wani, sai ka samu ashe wato ɗan wan kakanka ne can jikansa, kaga akwai rahim a wurin, shi kenan ya ‘yantu, ko ka ‘yanta ko kar ka ‘yanta. Eh? Automatically. Wa man masala bi mamlukihi, duk mutumin da ya sami bawansa sai ya masa tamassuli, ya yi disfiguring ɗinsa, ko ya cire masa kunne, ko wani abin da ya kama da haka, fa alaihi ay ya'tiqahu, to wajibi ne ya ‘yanta shi. Wa illa, idan ya ƙi, a ataqahul imam aw al hakim, to shugaba ko kuma shi hakimi zai ‘yanta masa kayansa, domin ka yi masa abin nan. A hadisi ma da ya zo mari ne ma aka mara, manzala ce sai ka ‘yanta shi, tunda ka mara akan laifin da ba nashi ba. Wa man a'taqa shirkan lahu fi abd, ka gane, duk mutumin da ya ‘yanta wani tarayyar da yake da shi akan bawa, damana li shuraka'ihi nasibahum ba'da me taqwimihim. Ina fata an fahimta. To zai yi lamunin ga waɗanda me suke abokan tarayyarsa bayan an yi wa bawan mai kima. Bari fito muku da abin. Mutum ne yana da bawa, su huɗu ne suke da bawa, sai ya ‘yanta mai nashi nasibin, shi nashi part ɗin ya ‘yanta. Yanzu bawan yana da wani mai sashe na huriya. Tun da kuna da sashen huriya bawa, to su kuma yanzu wannan abin ya zama musu wajibi. Sai a kimanta nawa ne ya rage nasu a jikin bawa wanda za a yi forcing ɗinsu su saya a bayar, saboda bawan ya zama mai ‘yantacce. An fahimta? Yawwa. Wa illa, idan hakan ya gagara, a taƙa nasibuhu faqat. Ko da sun rinjaye shi, ya riga ya ‘yanta wani ɓangare. Ai yanzu bawan yana da wani sashe na huriya a tare da shi. Da haka wannan sashen huriya ɗin ta rinjayi mallakar da suka yi. Da haka dole za a dawo mallaka a yi takwimin sai zama lamini a kansu kawai. Gara bawan ya biya ya fita, sai a ce bawan ya biya su. Wa illa a taka nasibu fuka, idan wannan ta gagara, to iya rabansa ne kaɗai a cikin bawan ya zama ‘yantacce. A gane? Wastus al abdu, to kuma duk da haka za a sa bawan ya ta aiki wannan lokaci. Wala ya fi shi satsul wala li gairi man a ataka. An gane? An gane tus al abdu nan wurin za a sa bawa ya aiki domin ya biya dai wannan abubuwa. Wala ya fi shar'ul wala, ba to baya inganta a sharaɗin wila'i li gairi man utik, saɓanin ga wanda shi ba shi ya ‘yanta bawa. A menene wila'i? Idan ka ‘yanta bawa, to dangantakar bawa ta koma jikinka. Yanzu ya zama danginka, zai iya gadon ka ma. Za ka iya gadon kuma ya shiga cikin danginka. Amma sai in kai ka ‘yanta shi. To shi bawa ba a sai da wannan wila'in, ba kuma a yin kyautarta. Kawai wila'i tana nan kan wanda ya ‘yanta bawan, shi muke magana.
Afuwan malam, idan sun yi musharaka Wajen mallakar shi bawa.
Sai misalin ni na 'yanta nawa ga da kan kawo nasibi na ni na 'yanta shi. Sai ya kasance wani ma ya ce daga cikin wanda an kai musharaka shi ma ya 'yanta shi. Sai sauran.